Hangen Dala ba shiga birni ba.
Wai sai suka bige da cewar a'a, su sun yadda sun gamsu in Bola Tinubu ya wuce.
In kun yi amfani da maganar wai Kwankwasiya, kwata-kwata kun san babu ita a Kano ta Kudu.
Irin waɗannan abubuwan ya kamata kwamishinan albarka mai da hankali, me za ka taimaki gwamnati.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Biyo bayan mara baya da masu ruwa da tsakin APC suka yi na amincewa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na sake tsayawa takarar 2027 ba tare da wata hamayya ba. Yanzu haka dai wasu da ake ganin suna da irin waccar buƙata a jam'iyyar sun fara magantuwa. Cikin wata sanarwa da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya fitar, ya ce a yanzu ba shi da sha'awar tsayawa takarar shugabancin ƙasar nan, wato da ba zai yi takara da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ba. A sanarwar da daraktan yaɗa labaran sa Michael Ohiare ya fitar, ya musanta wani faifan bidiyo da ke yawo wanda a ciki aka hango Yahaya Bello na cewa za su fara yaƙin neman zaɓen 2027, inda sanarwar ta ce wancan bidiyo an ɗauke shi ne tun a shekarar 2022 gabanin zaɓen 2027. A don haka a yanzu Yahaya Bello ba shi da ra'ayin sake yin takara a kakar zaɓen 2027. Dama dai wasu na ganin waccar matsaya da masu ruwa da tsakin APC suka ɗauka na nuni da cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya haɗiye dukkanin wani tasirin masu neman takarar shugabancin ƙasar nan a tsakar gidan jam'iyyar ta APC. Kuma wannan ba zai zo da mamaki ba ganin yadda hatta ita kanta jam'iyyar ta bakin shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bayyana aminta da kamun lodayin shugaba Tinubu tare da faɗin kadai sake samun dama a zango na biyu ne zai taimaka wajen ƙarasa ayyukan da shugaban zai yi wa al'ummar Najeriya. Sai dai kuma wannan mataki da masu ruwa da zakin APC suka yi za a iya cewa ya bar baya da ƙura, domin kuwa tuni jam'iyyun hamayya suka fara faɗin sun shirya tsaf domin dai fitowa a fafata a bakin akwatu yayin zaɓen na 2027, wanda batu mafi ƙarfi shine yadda wasu rahotanni ke cewa shiri yayi nisa wajen haɗewa wuri guda tsakanin Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi a jam'iyyar ADC. Kazalika wancan mataki na jam'iyyar APC na ci gaba da haɗuwa da tsitsigi, musamman da mabiya jam'iyyar NNPP irin su Salisu SP Sani Mai Nage ke mamakin yadda gwamnonin jam'iyyar APC suka manta da haƙƙoƙin da al'umma suka ɗora musu.
Wani abu ne ya bani mamaki, gwamnonin jam'iyyar APC musamman na arewacin Najeriya da suka haɗu suka yi zama na mitin. Wala iya tunani na yi tunanin za su kira shugaban ƙasa su nuna masa halin da arewa take ciki na harkar zub da jini, na kidnapping, na faɗan makiyaya da manoma, talauci da ya mamaye musamman arewacin Najeriya nan. Wai sai suka buge da cewar a'a, su sun yadda sun gamsu in Bola Tinubu ya wuce. Amma ni ina kira ga talakan Najeriya musamman arewacin Najeriya, dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Iya tunani na bana tunanin mutum da sai sake ɗaukar ɗan yatsan sai dangwala a jam'iyyar APC kuri'a. Gaskiya akwai mamakin samun irin wannan mutumin. Babu wani abu da yake tsaye a cikin wayannan abubuwan da na lissafa maka guda ɗaya wanda gwamnatin APC ta ɗauko hanyar yin maganinsa, babu shi. A nan kuma ina kira ga Sani Baleriya, kamar yadda ya ce ya cire mana takunkumin yin magana, to an yi dama tuni takunkumi na a cire yake. Mun shirya wa duk wani ɗan adawa da zai zo ya magana akan gwamnatin jihar Kano ko mai girma kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya. Kuma ina kira ga Aminu Black Gwale, kafin wata magana a kansa zan masa tambaya, ya fito ya gaya mana wanne laifi yayi bisa zargi mai ƙarfi lokacin da ofishin jam'iyya yana Tal'udu aka hana shi zuwa. Ina so ya mun wannan bayanin. In ko ba haka ba zan sa Sani Baleri ya ɗauko mun jagara ya karta masa, in sa barkono, mu sa jagoran mu Alhaji na Gode ya masa bulala 30, ɗan uwansa Nura Bakon Kushe shi ma ya masa bulala 30. A ƙarshe ina yaba wa ɗan majalisar mu mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale na tarayya, Injiniya Garba Ibrahim Iso, bisa gagarumin titina da zai mana a ƙaramar hukumar Gwale guda biyu, wanda ya tashi daga Ɗandago zuwa police station, daga Bitinariya zuwa His.
To amma kalaman na Salisu SP Sani Mai Nage na zuwa ne lokacin da ahalin Kwankwasiyyar ke shan martani ta bakin hadimin wakilin Doguwa da Tudun Wada, wato Awwala Hassan Yaryasa, da ke cewa taɓa Alasan Ado Doguwa tamkar taɓo gidan rina ne a siyasa.
Ƙungiyar nan ta Kwankwasiya sun saki layi, suna cin zarafin Alasan Ado da sunan kariya. Kuma ina mamakin yadda suke shiga wannan al'amari. Tsakanin Alasan Ado da Rabi'u Musa Kwankwaso tare suka gansu, sa'annin juna ne na siyasa, domin tare suka ci zaɓe, ka ciwo a Doguwa, na ciwo a Madobi. Saboda haka suka haɗu. Ɗaukaka kuma wannan ta Allah ce, lokacin da Allah ya bashi ɗaukakan nan Alasan ya biyayya. Yanzu kuma an samu matsala ta siyasa, yana taɓa shi ma yana taɓa shi. Ban ga dalilin shigar ku ba. Saboda haka in kuma kun shiga kun saki layi, kuma a cikin ku waɗansu ai sun fi mu dama. Saboda haka ina so in tabbatar muku da cewa wannan suna da Alasan ya faɗa wa Kwankwaso kuke ganin kamar laifi ne, ba ruwan fa Alasan. Shi fa kawai sawun ɓarawo ya taka, wanda malaman arewa suka yi ta caccakarsa suna faɗa mai saboda maganganun da i, kuma maganganun nan suna nan a kwance, mun san su kuma mun aje su. Da mun ɗauka da kuskure yi su yasa lokacin da suka caccake shi ba ku iya zuwa kun kare shi ba, sai yanzu za ku zo mu muku gargaɗi gargaɗi. Saboda haka ku kiyaye.
Ba wai iya waliyar yasa ne ke martani ga Kwankwasawan ba, shi ma dai matashi Jinaidi Isa Beta cewa yake za su shafe tasirin Kwankwasiya a siyasar ƙaramar hukumar Sumaila.
Yanda suka ga kwata-kwata ba su da mutane, isa ga baki ɗaya hankalin su ya tashi, sun ma rasa ina za su kawo kansu. Saboda haka sai suka ga bai su yanke shawarar domin su nuna mutane cewa garin Beta akwai 'yan Kwankwasiya. Sai suka yi amfani da Baban Naira kan cewa wai ya je ya ɗebo musu mutane su zo su a matsayin waɗanda suka bar tafiyar gidan mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila suka dawo tafiyar Kwankwasiya. Saboda haka da suka ɗebo mutanen, mu ko mutanen garin Beta wayayyun mutane ne, sun san me suke yi. Suka ce to su ai ba da wannan sigar aka tafi da su ba, an tafi da su ne akan cewa za a je a samu musu aikin asibitin da ya zo yi musu din, domin har mata ya tara da mutane cewa an sama musu aikin asibiti, amma har yanzu shiru abu. Sai aka tafi musu da wannan sigar za a sama musu wannan aikin asibiti ne ya taso da aikin hanya. Bayan an je sai suka ga to kwata-kwata abin da aka ji ba ma akan su ba, a ma ɗau wannan maudu'in ba, balantana a yi magana a kansa. Sai aka zo cewa ku yi haƙuri, mun zo mu ne za mu nuna wa duniya cewa mun zo mu karɓe ku ne daga gidan mai girma sanata mu dawo da ku tsarin Kwankwasiya. Bayan sun yi wannan, mutane tun daga wannan lokacin wasu ma suka fara Allah wadare da wannan abin, domin ba da wannan sigar aka tafi su ba. Aka je aka yi musu abin da aka yi, aka raba musu ɗan kuɗaɗen da bai taka kara karya ba, naira 1,500 biyar. Suka dawo, wasu tun a nan ma kuɗin mota sai da suka dawo. Har yanzu ma wasu ana nan ana bin su ragowar kuɗin mota. Ca suke cewa a zo a cika musu ragowar kuɗin su, balantana masu babura da suka tafi. Wannan jiya jiyan nan ma kar kai da nisa, akwai wanda na ji yana cewa shi kuɗin mashin ɗin da ya ranta ma suka zuba mai ma bai samu ya biya musu ba, ballantana ma a ce ɗan abin da suka samu suka sa a bakin su. Da wannan nake cewa daga Faruku Nuhu zuwa shi Baban Naira zuwa wannan Nura Ira Ma'ajin zuwa wannan Haɗa'u Liman ɗin, domin su ne 'yan raguwar da suke ta iya maganganu a ƙaramar hukumar Sumaila. To kwata-kwata su sani cewa abu liman ne ko a canza masallaci, domin in kun yi amfani da magana wai Kwankwasiya, kwata-kwata kun san babu ita a Kano ta Kudu, ballantana ma Sumaila gidan mai girma sanata. Dan haka tun wuri kusan inda dare muku, domin shi kansa ma duk naku tunanin ina zai koma yake, ballantana ku, domin ku Kwankwasiya ta mutu babu ita a ƙaramar hukumar Sumaila.
Kalaman na Jinaidi Isa Beta na samun tagomashi ne ta bakin shugaban ƙungiyar Ba Aro Ba Ɗani, wato Salisu Ado Kwado, da ke cewa ya zama wajibi su bayar da kariya ga sanatan Kano ta Kudu.
Mu 'yan Kano ta Kudu ne, saboda haka mu mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila ike wakilta a majalisar dattawa ta ƙasar nan. Tun daga kan motion da zai taimaki al'ummar arewacin Najeriya zuwa kan kawo ayyuka na raya ƙasa a Kano ta Kudu. Saboda haka Kawu Sumaila shine a gabansa. Duk mutumin da zai taɓa Mushibba Abdurrahman Kawu Sumaila za mu ɗaga masa kafa kafa. Don haka babu mutumin da zai zo i mana shigo shigo ruwan ka ba zurfi. Don haka mu ba mu san wata mecece Kwankwasiya a yankin Kano ta Kudu ba. Saboda haka manya-manyan 'yan Kwankwasiya masu riga da stati, Kawu ba komai bane. Amma mu da muke yankin Kano ta Kudu, ƙananan ƙananan 'yan Kwankwasiya da suke tare da mu a guraren mai shayi ko a majalisar da muke zaune, mu muna jin furucin su ko gobe aka tsaya zaɓe mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila za su, saboda sun yarda da ingancin sa, sun yarda da nagartarsa, sun yarda da taimakon al'umma da yake yi, kuma sun yarda shine zai ciro kitse daga wuta. Saboda haka Kawu Sumaila shine san darajar al'ummar yankin Kano ta Kudu. Don haka siyasar mu Kawu, jagorancin mu Kawu. Don haka duk wanda ya taba mu zai ji mu, domin waraka ne taken mu. Duk inda muke aiki, ina muka fito aiki, ina za mu aiki. Ba mu da gwamna, ba mu da mataimakin gwamna, sakataren gwamnatin ma ba mu san inda yake ba. Saboda haka su 'yan Kano Santarar, wato ruwa ta sha, wato mu 'yan Kano ta Kudu ake so a bari a ruwa. Saboda haka mu ma mun gane wayan. Don haka babu wasu mutane da muka sa a gaban mu kuma suke gaban mu illa face mai.
Mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila da mai girma Kabiru Alhassan Rintirakin Rano, da haka su ne a gaban mu a yanzu. Saboda haka babu gudu babu ja da baya, duk mutumin da ya taba su to mu ya taba, kuma za mu zo mu kare mutuncin su a duk inda suke. Saboda haka jam'iyyar APC muna nan daram dam a cikin ta. Allah ya kai mu 2027 za mu fito kwanmu da kwarkwatan mu. Domin haka mu yi da aljihun mu, mu yi da jikin mu, mu yi da lafiyar mu. Saboda haka babu wanne ya taba Abdurrahman Kawu Sumaila, mu ba ƙyale shi, kowane ne shi. Mu haifafan Kano ta Kudu ne, mu muka san amfanin da Kawu yake mana a majalisar dattawa a matsayinsa na sanata.
Kalaman na Salisu Ado Kwado ya yi daidai da na dattijo Sani Garka Ɗan Batta, wanda ke yabo ga jagororin jam'iyyar APC yankin kudancin wannan jiha.
Yau zan tafi Santoriya ta Kudu, zan yaba wa 'yan uku jigajigai na Abdullahi Umar Ganduje, jigajigai na Bola Tinubu, jigajigai na Honorable Barau Jibrin Kabo, jigajigai na Minista Mariya Bunkure, jigajigai na Minista Ata. Na ɗaya mai girma Abdurrahmanu Kawu Sumaila, mai dattawa, mai matasa Kawu, mai 'yan dangwala audigar rimi ba su kowa samu damuna ba ki bugunta. Sai na biyu mai girma Kabiru Alhassan Ririn, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna ba ki mugunta, audigar rimi fasu kowa ya samu. Sai na uku Alasan Ado Doguwa da Tudun Wada, mai dattawa, mai matasa Alasan, mai 'yan dangwale, damuna ba ki mugunta Alasan, audigar rimi fasu kowa ya samu. Ja'in Wa'annan jigajigai guda uku, wato kowa same su ya samu, kuma kowa ya rasa su ya yi rahi.
Baba.
Abin sa na faɗa ka jarin ɗan siyasa jama'a. To wa'annan yara guda uku Allah ya ba su jama'a. Mun ga yadda za a yi a ci Santoriya ta Kudu babu wa'annan ba zai yiwu ba. Saboda haka ina yaba musu. Don haka ina lokal gamman 16 na Kawu Sumaila ba ku yi zaɓen tumin ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Bunkure da Rano da Kibiya ba ku yi zaɓen tumin ba, ɗauka Zambi Kabir Alasararin da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Sannan Tudun Wada da Doguwa da kuka zaɓa Alasan Ado ba ku yi zaɓen tumin ba, da rana kuka zaɓa, ido na ganin ido. Wa'annan 'yan uku gwarzaye ne, komai kuke so sun yi.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan a jam'iyyar APC. APC da Honorable Musa Ɗan Zaria ke ganin baiken kamun ludayin kwamishinan yaɗa labarai dangane da yadda yake gudanar da ayyukansa a tsakar gidan gwamnatin Kano.
Dama mu mun daɗe muna zargi a zargin da muke, wato shi kwamishinan labarai na jihar Kano, magana ta gaskiya ba zai iya wannan aiki ba, kuma bai san shi ba, kuma ya ƙi tsayawa a koya masa, kuma ya ƙi duba da yanayin yadda aka yi kwamishinoni irin su Muhammad Garba, irin gudunmuwar da suka ba gwamnati. Abin da ake magana shine duk lokacin da aka ce kai kwamishina ne da labarai, ƙoƙari kake ka bijiro da abin da al'umma za su fahimci gwamnati ta yi shi, ko wani na kasu ko wani abu. Kuma yan jarida ai abokan mu'amala ne. Na yi mamakin jin wani program ainihin shi kwamishina labarai na yi, abin takaici shine ko duk da dai ya ce binciken da suka yi sun gano cewa wasu yan jaridu da suka canza masa maganan cewa ko an dakatar da maganar live program ko wani abu so ya ce mutane waɗanda suke ganin baki ne wanda ko da wani abu aka yi a garin na rashin jin daɗi guduwa za su yi su dauje kansu. To mai girma kwamishina, ka sani cewa shi Muhammad Garba lokacin da ya nashi ya gudanar da abubuwa, kuma a zargin da muke a kwana-kwanan akwai wani abu da Muhammad Garba ya na ƙoƙarin ganin cewa an taimaki yara 'yan makaranta, amma wanda duk wannan abu ya zo hannunsa ko da zumman cewa taimakon, to a zargin da muka yi an zuba idanu akan su, wasu ma an dakatar da su, wanda wannan abin takaici ne. Irin waɗannan abubuwan ya kamata kwamishinan labarai kamar da hankali, me zaka taimaki gwamnati, kuma ka jawo 'yan jarida. In an ce labari saɓanin abin da kake ganin ba daidai ba ne, kira ake yi a zo a bambance shi. Yasa Muhammad Garba ya gama kwamishinan sa salin alin lafiya lau, kuma ana murna, 'yan jarida da duk 'yan siyasa da waɗanda ma ba 'yan siyasa ba suka gane me gwamnati take so ta yi wa mutane. So gaskiyar magana, kira ga mai girma gwamna, ka gaggauta sauke wannan kwamishinan labarai, ba zai iya ba, gwamnatin ka ba ajin labarin ta, kuma duk wani abu da aka yi shi ba ƙoƙari ake a wayar da mutane al'umma. Mu a zargin da muke gani ake hamayyar nema ba a so.
Honorable Musa Ɗanzariya kenan ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC. Ko da dai a ƙaramar hukumar Tarauni wata sabuwa ce ta ɓulla kan batun gorin siyasa, wanda matashi Musu Bawu Gadar Ganduje ke bayar da amsa ga masu yi masa kallon ciki mai manta kyautar jiya.
Har ni wai za a dinga turo yara wanda ba san ma menene siyasa ba suna mun gori akan an bani wata tsohuwar mota. Motar da aka ɗauka aka bayar mota ce wacce fa ba ingantacciyar mota ba. Mota ce wacce aka ɗauka aka bani daga wajen ɗauka na zarce gareji saboda rashin ingancin motar ma daga wajen da na ɗauke ta gareji na je.
Abin da na fuskanta a wannan ma motar mota ce, motar ɓata suna. Shi isa motar da na ɗauke ta ma na siyar da ita, na cika na si wacce take mai inganci, wacce nake hawa a gari. Amma wai abun kunya a dinga turo yara 'yan kuɗin kainika a siyasa, wai ni suke wa gorin wai an bani mota. To na yadda Ja'oji bai bani taya keke ba, amma Ja'oji ya san mutunci na, ya san darajata, ya san kimata, ya san mutuncin wanda nake tare da su yara na a siyasa. Don haka tun a jihar Kano ko a ma karamar hukumar Tarauni, kaga mutuncin Ja'oji, mu ga mutuncin ka, kaga darajar Ja'oji, mu ga darajar ka, domin Ja'oji shine shugaban ƙasar mu, mu al'ummar karamar hukumar Tarauni, kuma shine gwamnan mu, kuma shine sanatan mu, kuma shine dan majalisar mu na jiha, kuma shine dan majalisar mu na tarayya, kuma shine ciyaman din mu na local government. Don haka ina jan hankalin wa'annan yara, daina wannan abubuwan, magana ce ta ci gaban karamar hukumar Tarauni, domin duk wani mai ƙaunar ci gaban karamar hukumar Tarauni yana tare da wannan tafiya ta ma Nasiru Bala Aminu Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa, domin duk wani wanda yake ikirarin kansa shi dan karamar hukumar Tarauni ne mai son ci gaban al'ummar karamar hukumar Tarauni, to yana tare da M Nasiru Ja'oji. Amma wasu yara wanda ba san ma me ake nufi siyasa ba, wanda su 'yan tayi daɗin siyasa ne, wanda su ba san zafin faɗuwa zaɓe ba, wanda su kawai daɗin cin zaɓe suka sani, har su suke da bakin magana a karamar hukumar Tarauni. Wa'annan yara fa yara ne wanda su ko nawa aka taya kare yayi kuɗi ne. Mu al'ummar karamar hukumar Tarauni babu wani mahaluki da ya isa ya ƙara lulluɓo mana kura da fatar akuya, domin M Nasir Ja'oji mu shine tsarin mu, shine wakilin mu na zauren majalisar tarayya da izinin Ubangiji.
Musubahu Gadar Ganduje kenan daga APC karamar hukumar Tarauni. Nan gaba kaɗan za mu sake kome jam'iyyar ta APC, amma gabanin nan bari mu kai ziyara zuwa ƙasa mai tsarki, inda babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai, Honorable Babban Alhaji Sagagi, ke godiya bisa yadda gwamnatin Injiniya Abba Kabiru Yusuf ke uwa da makarbiya wajen kyautatawa alhazan jihar Kano.
A wannan rana ta Juma'a, alhamdulillahi, ga mu a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, kuma alhamdulillahi mun shiga cikin jirgi wanda za mu tafi ƙasa mai tsarki, kuma wannan jirgi namu zai sauka a Madina, birni mai daraja, birni mai ni'ima, birni na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna godewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda wannan tagomashi da alheri da taimako da yake wa al'ummar jihar Kano, yadda ya zo ya ebi 'ya'yan talakawa ya tura su ƙasa mai tsarki domin su je su sauke faradi. Muna godewa shugaban hukumar alhazai ta jihar Kano, Laminu Rabi Dan Baffa DG, shi ma muna yaba masa, kuma muna roƙon Allah yadda ya kai mu lafiya, Allah ya sauke mu lafiya, mu je mu yi ibada, mu yi wa jihar mu addu'a. Al'ummar jihar Kano, muna masu tabbatar muku za mu yi wa jihar Kano addu'a, za mu yi wa ƙasar mu addu'a, za mu yi mai girma gwamnan jihar Kano addu'a, domin Allah ya raba shi daga dukkan sharrin makiya. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa shi shekara 8 ya ci gaba da aikin alheri a wannan jiha tamu mai albarka.
Honorable Babban Alhaji Sagagi kenan, hadimi na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. Shi ma dai Ibrahim Hamas Flyover shigowa ya da faɗin sun gamsu da kamun ludayin tsarin Kwankwasiya, musamman na gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Gwamna mai fitilun kan hanya, domin shi bai iya rashawa ba, ya ce a sa sola domin kuɗin dizal ba sai an ringa ɗauka ba. Allah ya saka ma da alkhairi. Mai titin ƙasa gwamna, mai titin sama gwamna. Da wannan ya kawo ruwan famfo, an kawo tura suna ta aikace aikace. Domin ruwa ana dab da samunsa a jihar Kano. Yan adawa, idan siyarwa za ku ringa yi ma ku nemo na gwamnati ma za a ba ku dama za a sako shi, sai da gwamnati ta fi ƙarfin ku. Da wannan nake ƙara gode mai girma gwamna mai daraja, mai kishi, mai son ci gaban al'ummar jihar Kano. Kaga Amirul Hajji ba dan wani abu ba, domin a je a zazzaga addu'o'i, talakawa a samu ingantaccen mulki, a samu ingantaccen tsaro, a samu cikakkiyar zaman lafiya a jihar Kano. Da wannan nake ƙara gode Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, Allah ya ma albarka. Muna ganin al'amuran midiya da mai gidana Alhajiji na Goda, jagoran 'yan midiya, akwai Nura Bakwankwashi, akwai Zawa'i. Allah ya muku albarka, ya riko da hannuwanku. Da wannan na shigo karamar hukumar Kumbotso, ina ƙara jinjina zababben ciyaman ɗin karamar hukumar Kumbotso, Kwamar Abdullahi Gali Fasaf, domin me ba zai ba ma duk kunya ba, ba zai ba gwamna kunya ba, domin yana nan an ɗauko tsarika siɗira siɗira domin a tallafa wa talakawa na karamar hukumar Kumbotso.
Ibrahim Hamas Flyover kenan ɗan jam'iyyar NNPP. Haka abin yake a wurin Dauda mai kayan miya Kura da ke cewa tabbas sun gani a ƙasa dangane da ayyukan gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Mun yi kira dangane da 5 km mu ka amsa mana. Muka yi kira akan a canza mana dan kwangila. Yau mai girma gwamnan jihar Kano ka turo dan kwangila jajirtacce, dan kwangila wanda ya iya aiki, domin mu yayi mun gani. Mai girma gwamnan jihar Kano, dan kwangilan nan shine dan kwangilar da ya aikin Honorable Yusuf Umar Datti na tituna a cikin garin Kura. Yau gashi an bai aikin 5 km. A ranar da aka bashi wannan aiki, mai girma gwamna, a ranar izo i fara dudduba wannan aiki, ya ɗebo kayan aikinsa ya kawo wannan guri, aka fara shara a wannan titi namu. Mai girma gwamna, ba abin da zamu ce da kai sai godiya, saboda mu mun tabbatar cewa kai mai tausayin talaka ne, saboda 5 km nan halin da yake ciki a wannan guri, mai girma gwamnan jihar Kano, mutanen da suke wannan guri suna tashin hankali da sakamakon in dai an yi ruwa wannan gurin, billahi la ilaha illa huwa, idan ka je ba ka so ka ƙara biyu ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, ba abin da zamu ce da kai sai godiya. Sannan muna ƙara mika saƙon godiyar mu ga ɗan majalisar mu na Kura Madobi Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti, ɗan majalisa ɗaya tilo tunda aka samu dimokuraɗiyya. Muna ƙara gaya mutane ba mu taɓa ɗan majalisa mai aiki irin wannan ban Allah ba, mai tausayin mutane irin wannan ban Allah Honorable Yusuf Umar Datti, mai shiga al'amuran al'umma, mai taimakon mutane Honorable Yusuf Umar Datti. Babu abin da zamu ce da shi sai godiya, domin wannan ban Allah duk inda ka zaga, yaro da babba da ɗan adam, fatan alkhairi yake. Ina da yardar Allah sai yayi speaker. In isa muke gaya mutane maƙotanmu masu cewar mu ba su ɗanin sa, muka ce masa ina Honorable Yusuf Umar Datti sai dai ya gama ya karya kujerar. Sannan muna kira ga MD na gidan zu, ka fito ka taimaki mutane.
To da yake Dauda mai kayan miya ya kawo mu gabar da wakilinsu na tarayya, Honorable Yusuf Umar Datti ya gabatar musu da aikin titi a ƙaramar hukumar Kura, ya sanya shi ma matashi Yusuf Mustapha Taya ce ke tasa godiyar.
Mun ji daɗi, muna farin ciki 100% gaskiya. Tunda muke samun gwamnati ba mu taɓa samun ɗan majalisa jajirtacce irin na da muka samu Kura da Garin Malam da Madobi irin Yusuf Datti. Allah kuma ya isaka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita. Ji muke kama a umara muke, dan yanzu ka ga mu duk mun fito daga gidajenmu da yara da manya, muna titi ana ta nishaɗi inda ka san a umara haka muke. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu, wallahi tallahi ai ya gama komai, wallahi dan majalisa ya gama komai. Ba abin da zamu ce sai dai mu ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala da wannan asasar da wannan bawan Allah mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, duk muna godiya da shauran jagorori, mu ne musu godiya. Itai itai itai.
Da alama dai wancan aiki da wakilin ƙananan hukumomin Kura Madobi da Garin Malam yayi ya yi wa al'ummar yankin daɗi, domin kuwa shi ma hadimin shugaban ƙaramar hukumar Kura, wato matashi Alamin Sani Ɗan Hassan, cewa yake son barka.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura, da sakataren mu mai albarka Adamu Umar Ɗan Hassan Daɗin BIO, da shugabancin jam'iyya na ƙaramar hukumar Kura ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Waskar, ya ce a yaba wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam Yusuf Umar Datti Kura bisa katafaren titi da ya kammala a ƙaramar hukumar Kura, wanda 'yan ƙaramar hukumar Kura suka ji daɗin wannan aikin alkhairi da yi. An gyara wannan titi, an shimfiɗa yana, an kuma sa fitilu a wannan titi na ƙaramar hukumar Kura. Mai girma ɗan majalisar tarayya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi. Gaya wa mutanen ƙaramar hukumar Garin Malam irin wannan aikin alkhairin da aka yi a ƙaramar hukumar Kura gashi nan ya taho gadan-gadan, za a yi shi a Garin Malam, za a kuma yi irinsa a ƙaramar hukumar Madobi, duk ƙarƙashin jagorancin Yusuf Umar Datti Kura a matsayinsa na wakilin Kura Madobi Garin Malam. 'Ya'yan jam'iyya a ci gaba da kwantar da hankali, Yusuf zai ci gaba da jika 'yan jam'iyya wajen ba su empowerment na motoci da mashina da kuɗi a matsayin jari. Nan gaba kaɗan ba da jimawa za a ci gaba da wannan aikin alkhairi. Yusuf, ina ƙara yabawa protocol na mai girma gwamna Abdullahi Ibrahim Rogo, wato Zannan Rogo, bisa riƙe 'ya'yan jam'iyya da ike a ƙaramar hukumar Rogo da kuma sassan jihar Kano daban-daban. Mai girma protocol a yanzu haka ya zakulo 'yan gwagwarmaya a ƙaramar hukumar Rogo sama da mutum 100 da wani abu, ya ba su kuɗaɗe domin su je su dogara da kansu kuma su riƙe kansu a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyya. Mai girma protocol ya gina masallaci, ya gyara makarantun islamiyya, yanzu ina yin kwalabatai. Mai girma protocol shine yake yin aiki irin na ɗan majalisar tarayya. Mai girma protocol Abdullahi Ibrahim Rogo, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace aikacen alkhairi. Ina so in ƙara sanar da 'ya'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Kura, muna gayyata kowa da kowa ɗaurin auren Labaran Mai Shayi wanda ake masa lakabi da ke fada a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 a cikin garin Kura.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kura. Kuma Hausawa na cewa na ji daɗi shine gari ba na saba ba, wanda hakan ce ta sanya Nasiru Baba Ƙato ke yabo ga Sanata Barau Jibrin bisa yadda ya ce yana kulawa da 'yan jam'iyya.
Sanata mai taimakon al'umma, sanata mai tunani mai hangen nesa, sanata fashishi, sanata wanda yake taimaka 'yan jam'iyya, sanata wanda yake kullun buƙatar sa arewacin Najeriya a samu ci gaba. Mai girma Sanata Barau Maliya, kai taka kai ta mai ƙaramin ƙarfi. Sanata Barau Maliya ba sanatan Kano ba ne, sanatan da arewacin Najeriya ne. Da wannan muke godewa masu taimaka maka, musamman Hamza Usman Darma da Cije ne, wanda kullun ina zaka je aikin jam'iyyar APC, kullun ina zaka je taimaka tsarin Barau Maliya ɗauki takarar nan 2027 a tutar jam'iyyar APC. Domin Barau Maliya mai alheri ne, dan siyasa ne grassroots. Kullun abin da muke gaya mutane, a ba mu dama Barau Maliya ya zo ya duba basirarsa kamar yadda ya zo kapasitinsa da basirarsa a majalisar tarayyar Najeriya lokacin da yake taroni a 1999 a majalisar tarayya. Kowa ya san irin gudunmawar da suka bayar a wannan karni, a wannan zamani, a dimokuraɗiyya, wanda a jihar Kano shine fara sabbin na gurin taimaka 'yan jam'iyya to da empowerment da constitution project wanda ake ba 'yan majalisu dama a zo aikace aikace. Da wannan kuma ya samu dama, Allah ya bashi sa'a ya zama sanata a Kano ta Arewa wanda ya hawa uku, yau kuma iya deputy suna president. Kuma da wannan al'ummar Najeriya suka da cewa wannan mutum shine mutum ne mai tunani, mai hangen nesa, mutum ne mai son al'umma, mutum ne mai kishin Najeriya. Da wannan sanatoci irinsa suka girma shi, suka cewa wannan mutum mai mu'amala ne, domin kowa ya zama Maliya zai taimake shi ko zai shawarwari. Ko da wannan muke godewa musamman shugabannin jam'iyya, local government na mazabu, musamman 'yan jam'iyya magoya baya da kuma ne ya karɓi wannan 'yan kwankwasiyar domin gwamnatin su ta ga taimakon su. Da wannan muke godewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, dan sarki jikan sarki, inda ke taimakon jam'iyyar APC, kuma kai ne bakaniken gyaran APC, kuma kai ne dodon 'yan kwankwasiyar nan a jihar Kano. Da wannan muke godewa cabinet din Super Sanata Barau Maliya. Kullum muna gaya wa mutane mai girma Hamza Usman Darma mutum ne zai cijo aikili dan siyasa grassroots, wanda kullum ka gansu ina za su je aikin jam'iyya, kullum gan shi ina zai je aikin Sanata Barau Maliya, faɗar alherin Barau Maliya, faɗar kwalitin sa, kuma kullum sa ta kafa masa wanda za a zo a ci zaɓe a salin alin a jihar Kano. Da wannan muke godewa Honorable Abbas Ali Abbas, shi ma yanda yake ɗauko ƙungiyoyin nan na Cross Center kuma yake ganawa da su, kuma yake tallata APC, kuma yake ƙara structure cin zaɓe. Ko mutum ne jartacce mai gogewa a siyasa, ko mutum ne wanda yake da mu'amala, musamman akan Super Sanata Barau Maliya, musamman wannan matashi na matasa, wannan yaro kana ƙoƙari a harkar Barau, ka ci gaba da yi. Mai girma Shabalan Sharaɗa, abubuwan da kake yi ka ci gaba da yi, duk abubuwan da kawai Barau na aikin alheri ya je masa. Da wannan muke gaya maka, mu kullum muna alfahari da wanda suke taimakawa jihar Kano.
Nasiru Baba Kato kenan ɗan siyasa a jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar da ke cewa wassalamu alaikum.